Na wace irin miya ce haka ta musamman?
Miyan nan ka san musamman na sa aka koya min ita saboda in burge ka.
A'a, ai ko kin burge ni. Dan ba dan awa sai ce har kin kusa yi min rauni gare ki burge. A'a. Ɗaya mutum. Sai tare yawo nake yi kai ya zubo.
Tun kan ka kai loma? Daɗi ya yi daɗi.
Haba, bari.
Ci a hankali.
Gane? Kamshin wainar ta ko wani nisan kilomita da yawa.
Amma sai an jiyo?
Yi mana.
A cikin plate amma.
Miki zance, wani irin a cikin filet? Tandarta da take yi abun nan. Lokaci guda idan ta kwashe ta, kin gane ko? Wato,
A'a, tambayar ka ne a cikin plate?
Ai wato ta iya suya waina.
Nan na ga wainan nan ta yi daɗi sosai.
A waina ta yi daɗi.
Sai santi kake yi.
A'a, ke dai bari. Waina da kike ganin ta, daɗinta ya isa.
To yanzu dai ka san me? Dama ina da wata shawara.
To.
Ban san kai kuma a yadda zaka ɗauke ta ba ko kuma yadda zaka gaya ma.
Dami.
Ka san tun da mahaifinmu ya rasu ba a raba mana gado ba sai kwanan nan. Kuma a cikin kuɗin da aka raba mana, kuɗaɗen suna da yawa sosai. Na ce me zai hana in baka kuɗin, in ya so sai ka rinƙa juyawa. Ni ba na buƙatan wani wai riba. Kawai dai kai ka yi amfani da su ka ci gaba da business ɗinka, saboda ka ga ba za a ajiye kuɗi haka kawai ana kallon su ba.
Gaskiya ne, Hasiya. Ba na ita taki ba ne ba. Alhamdulillahi, ina da isassun kuɗin da zan iya gudanar da harkokin kasuwanci na a yanzu. Kin gane ko? To ina ganin kamata yayi ki ajiye kuɗinki, ki yi investing ɗin wani abu wanda zai amfani al'umma.
A'a, ni gaskiya wai kai kullum idan na ce zan baka abuna sai ka ƙi karɓa.
Ba haka ba ne ba. Kin gane? Su kuɗi da kike ganin su suna da matuƙar amfani. Shi ya sa na ce ki ajiye ni kuɗi iya nawa da nake gudanar da kasuwanci na da su. Kin gane ko? Idan ma kaya ne aka kawo min wanda nake ganin cewar ya kamata a ce na nemi ƙari, to zan iya zuwa in ranci kuɗin a wurinki. In ya so idan na gama amfani da su in dawo miki da abinki.
To yanzu kai kana ganin zan iya yin business ɗin kuwa?
Me zai hana? Duniya yanda ta ci gaba a yanzu. Kasuwanci kina nan kwance a gida kika buɗe system ɗinki, kin gane ko? Kika hau intanet za ki tura a turo miki. Ko ba haka ba ne ba? A ɗakinki a huce za ki ci. Gaskiya ne ai.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin, amma haka ne ya fi kamata ki.
Sai maganan gida. Kaga a cikin gado na har da gida. Kuma na ga gidan babba ne sosai, kaga ya fi wannan. Me zai hana ba za mu koma can ba, saboda za mu ɗan fi jin daɗi ko?
Hasiya, ina ganin dukkan wani abu na more rayuwa daidai iya gwargwado daidai ƙarfi na na mallaka a gidan nan. Ko ba haka ba? Kuma gidan nan nawa ne. Wancan kuma naki ne. Ko ba haka ba? Saboda haka ina ganin nan ya ishe mu rayuwarmu ta duniya. Sai dai kuma in dai har rainawa kika yi.
Haba sweetheart. Wani kowane lokaci in na kawo abuna sai ka dinga rejecting? Yanzu gidan ma kawai da za mu koma mu zauna ba ka so?
No, ba haka ba ne ba. Kin gane? Kamata ya yi gidan nan naki a samu ɗan haya a saka. Wanda ina ganin aƙalla za a iya karɓar naira miliyan 1.5. An yi sauƙi ma kenan. Kin gane? In ya so kin ga sai ki ɗan samu ki buɗe account ki zuba kuɗaɗenki. A hankali a hankali suna taruwa sai ki wani abu da su.
Kenan.
Yawwa, kuma idan ma hali ya yi, kin san hali ne yake sawa a canja gida. In Allah ya sa gaba hali ya yi, ina ganin zan iya siyan gidan nan naki sai in biya ki kuɗinki.
Ba dai.
Haka ne mana.
Amma ai abu nawa naka ne. Don haka gidana naka ne, don mun koma mun zauna ba wani abu ba ne.
Na gidana dai namu ne, gidanki kuma naki ne. Ko ba haka ba?
Ni dai wannan mijin nawa gaskiya taurin kanka yayi yawa.
Ba taurin kai ba ne ba, hangen nesa ne. Duk mutum wanda ba shi da dogon tunani gaskiya sai a hankali. Ko ba gaskiya ba ne? Ai ina tunanin me zai je ya zo na rayuwa, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne ba? Abu rayuwa dai a sannu.
To, Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amin, amin. Yawwa, ina miki zancen Ladi mai waina.
Ina jin ka.
Kin gane ko? Ladi mai waina da kike gani, kaf nahiyar nan tamu ba wanda ya fi ta iya suya waina.
Nahiya ma gaba ɗaya?
Nahiya mana.
Wai?
Ah?
Waina tawa ta yi daɗi.
A ƙwarai ku. In san wani abu da? Ina yi wa wacce ta ƙirƙiro waina, Allah ya shi mata albarka.
Ina kwana, yallaɓai?
Ma gajiya.
Alaikum.
Alaikum salam.
Yallaɓai, kana buƙatar wani abu?
Kawo minti.
Shikenan. Yallaɓai. Yallaɓai. Hello? Kana ina ne? Mutumin fa yayi bacci, kai kaɗai nake jira.
To, za ki ji. Abin da nake so da ke, ki kula. Kin ga dai na yi iyayena. Abin da ya kamata na yi kenan na yi. Saura yanzu ki. Naki aikin ne a gaba. Ki kula da dukkanin dokoki da sharuɗa da layin tsare-tsaren da na gaya miki. Kar ki kuskure. Ki fa gane idan fa al'amarin nan ya kuskure, to ke ce ta kwaɓe ba ni ba. Dan ni bai san a cikin abin ba. Ke ya sani. Ki tuna da kariya ɗin karatunki, shekara ta nawa kike, da ɗan mazaunin da yake ciki, da ɗan aikin da kike kula da shi, da sanayyar da ya miki ta abubuwa da dama. Don haka ki kiyaye, a yi abin nan yadda za a yi nasararsa. Sannan a yi iya abin da na ce, a kula da amanata. Yawwa, kin dai gane?
Kar ka damu.
That's good.
Action! Sai ki zauna irin zaman da kika yi. Nabila. Waye ka nan?
Dogon labari ne, ka zauna in baka labari.
Me nake? Waye cire min kaya?
Yallaɓai, ya kamata ko wanka ka tsaya ka yi mana ko don ka ji ƙarfin jikinka.
Ke bani guri, bani guri.
Bani kuɗi na.
Sai ka wuce mu kawai.